بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a, 2 ga watan Ramadana, hijira 1444, daidai da 24 ga watan March, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 291. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 64. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا بهلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم. ونرجو الله تبارك وتعالى أن يحل بكل الخيرات والبركات والأماني لكلنا ولكل المسلمين في سائر أنحاء العالم. آمين. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da azumi, barkanmu da shiga wata mai alfarma, watan rahama, watan lamini, watan soyayya, watan haske, watan saukan Alkur'ani. Wannan wata, watan Ramadan, yana da harufa ne guda biyar. Ramadan, ra'un, mimun, dadun, alifun, nunun, shine Ramadan. Wato ma'anan ra'un shine rahmatullah, ma'anan mimun shine mahabatullah, ma'anan dadun shine damanullah, Ma'anan alifun shine ulfatullah, ma'anan nunun shine nurullah. Duk mutumin da ya bi doka, ya girmama azumi, ya bar abin da aka hana, ya aikata abin da aka yi umarni, to zai samu waɗannan alkhairai guda biyar: rahmatullahi, mahabatullahi, damanullahi, ulfatullahi, nurullah. Ya ishe mu abin alfahari a cikin sha'anin wannan wata, shine watan da aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Azumi wato ya kasu uku ne. Akwai azumi irin na kowa da kowa, dukkan musulmi baki ɗaya. Akwai azumi irin na muminai. Akwai azumi irin na bayin Allah waɗanda suke muhsinai. Kamar yadda muka sani cewa addininmu yana da makamai ne guda uku: Islam, iman, ihsan. Kuma yana da ilimai guda uku: ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Yana da shari'a, yana da ɗariƙa, yana da haƙiƙa. To haka nan yana da mazauna ciki guda uku: al'ammatu wal khassatu wa khassatul khassati. Kuma wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Abin da ya zama wajibi akan dukkan musulmi, to wannan abin wajibi ne akan dukkan mumini, kuma wannan abin wajibi ne akan dukkan muhsini. Idan sallah ta wajaba akan musulmi, to lallai ta fi wajaba akan mumini, ta ƙara fin wajaba akan muhsini. Karka ce a aini na kai makamul iman, duk sallolin nan ba sai na yi su ba, ko azumin nan ba sai na yi shi ba, ko karatun Alkur'anin nan, ko kaza ko kaza, dan ni imani ya cika zuciyana. In kai haka ka yaudar kanka. Duk abin da ya zama dole akan sauran musulmi, to ya zama dole a kanka kai ma mumini. Amma kuma abin da yake dole a kanka kai ba dole ba ne akan musulmi. Domin kayan da amale ya ɗauka, jaki ba zai iya ɗauka ba. Amma duk abin da jaki ya ɗauka, to doki zai ɗauka. Abin da doki ya ɗauka, amala zai iya ɗauka. Saboda haka azumi irin na kowa da kowa shine kamewa daga barin sha'awa biyu, sha'awar ciki da kuma sha'awar farji, tun daga ketowan alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi a wurin kowa da kowa. Karka ci abinci, kar ka sha ruwa, kar ka yi jima'i tun daga ketowar alfijir har rana ta faɗi. To amma ka iya taɓa ƙarya, ka ɗan yi gulma, ka ɗan yi batsa, ka ɗan yi tsegumi, ka zauna majalisar bakin hanya kana kallon titi, matoci da motoci suna wucewa ba ruwanka. Wannan azumi ne na kowa da kowa, na kame gaɓoɓi guda biyu, ciki da farji. To amma kuma ƙarshe sai kaga an saki sauran gaɓɓai, su kuma suna walawa suna watayawa. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Yace da yawa zaka ga mutum yana azumi amma babu lada tsakaninsa da azumin, sakamakonsa kawai jin yunwa, jin yunwa. Sannan zaka ga mutane da yawa suna ƙiyamun laili cikin dare, suna tsayuwa tsayuwar ibada, amma ba su da lada na wannan nafulfuli ko na waɗannan ibadu, sai dai ladan tsayuwar kawai. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laysa siyamu min al-akli wash-shurbi, walakinna siyama min al-lagawi war-rafasi. Wato ma'anan azumi bai shafi barin ci da sha kawai ba, kamar yadda mu muke zato. Kawai ina azumi, ai tun safe ban ci abinci ba, tun safe ban sha ruwa ba, ban kusanci iyali ba. To amma kuma sai a zo a zauna a gindin itaciyar mangwaro Ana fira, kowane irin zance ya fito daga bakinka ba ruwanka. Wannan kuskure ne babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi azumi ba barin ci da sha ba ne kawai. Azumi barin mummunar magana da batsa shi ma azumi ne. Duk magana banza da kasan ba ta da kyau, in kana azumi kar ka yi ta. Sannan ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar shaidar zir ba da kuma yin aiki da shaidar zir, Allah bai da buƙatar barin abinci da abin sha da ya yi. Da kawai ya ci abincinsa da rana, ya sha ruwansa da rana, don ba ruwan Allah da barin ci da sha da yi, tun da bai bar ba da shaidar zir ba, bai bar kuma yin aiki da shi ba. Wai wani bawan Allah ne daga cikin 'yan uwanmu Fulani ya zo yin azkaru, ya zo yin azkaru, ya jima yana azkaru, sai ya zo wurin muƙaddamin sai ya ce, akarmakalla, ina so a yi min izini zan je gida. Sai ce, ka je gida kuma bayan kayi nisa? Sai ce, wallahi lalura ne ya taso. Ya ce, laluran me? Ya ce, dan uwana ne aka kai shi kotu, shine nake so in je in ba da shaidar zur. Da Allah ka ji, ba wani ɓoye-ɓoye. Saboda haka duk mutumin da bai bar ba da shaidar zur ba, to ba ruwan Allah da barin cinsa da barin shansa da yayi, domin Ubangiji yana faɗi, wallazina la yashhaduna zura wa iza marru bil lagawi marru kirama. Saboda haka bambanci su ammawa, wato musulmi gama gari kowa da kowa, shi azuminsa barin ci da sha kawai da jima'i. Shi musulmi, ordinary musulmi, in ya ga tun safe bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, bai kusanci iyali ba, shi a wurinsa ba matsala, komai zai iya yi banda wannan. Amma mumini waɗanda ake kiransu alkhassatu, to su azuminsu shine kame gaɓoɓi daga barin wargi. Duk wani zunubi na zahiri da zunubi na baɗini da abin da bai dame su ba suna bari, saboda wannan hadisi, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka da'amahu wa sharabahu. To amma khassatul khassati, su kuma azumin su shine kamewa daga barin ganin ubangijin da ake yi wa azumin. Su ba sa kallon watan Ramadana ko sakamakon da ake bayarwa. Ubangijin Ramadana, ubangijin sakamako, shi kaɗai suke kallo, ba sa waiwayawa su dubi waninsa, saboda ya faɗa a hadisul kursi ya ce, kullu amal ibn adama lahu illa sawm. Dukkan aikin ɗan adam nashi ne, sai dai azumi ne kawai ba nashi ba. Fa innahu li, Allah ya ce azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan biya shi. Shi azumi. Wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ne. Fa iza sama ahadukum, idan ɗayan ku yana azumi, fala yarfus wala yaskhab. Idan ɗan uwanku yana azumi, kar ya batsa, kada ya zagi, kada ya maganan banza. Fa in sabbahu ahadun, idan wani ɗaya ya zage shi, au qatalahu, ko ya nemi ya faɗa da shi, falyaqul inni sa'im, inni sa'im, ya ce ni ina azumi, ni ina azumi. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Ya ce wallahi kun ga bashin bakin mai azumi ya fi daɗi a wurin Allah, wato warin baki shi ake cewa bashi, ba a cewa wari. In ba azumi kake yi ba, ka daɗe baka wanke baki ba, to sunan abin da yake fitowa wari. Amma idan azumi kake yi, abin nan da yake fitowa mara daɗin ji sunansa bashi, bashin baki. An gane ko? Kaga Allah tabaraka ta'ala yana jin daɗin shi. Annabi Musa alayhi salam da ya kwana 40 yana azumi, amma azumin fa ba sahur ba buɗe baki, tazarce ba, saumul wisal. Kwana 30 yayi sai aswaki, yayi brush, saboda zai je ya gana da Allah. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. To da ya kwana 30 Zai je gana da Allah, sai ya wanke baki saboda yana jin bakin shi yana bashi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, "Ah, Musa, me kai ne?" Ya ce, "Ubangiji, na wanke baki ne." Sai ya ce, "Baka ji abin da mala'iku suke faɗi ba?" Sai Jibril ya ce, "Musa, da kake azumin nan kwana 30, duk mala'ikun sama suna jin bakinka, ƙamshin bakinka ya fi turaren almiski daɗi. Amma yanzu da ka wanke baki sai muka daina jin ƙamshin." Sai Allah ya ce, "To kaji ko, mala'iku na kenan. To ni kuwa wannan bashin da kake gudu shi nake so in ji, ƙara kwana 10." Sai aka ƙara mai kwana 10. Wa atmamnaha bi ashirin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. To shikenan, sai Annabi Musa sai ya ƙara. Saboda haka wannan bashi da bakin mai azumi yake yi, a ɗiyabu inda Allahi min rihil misk, ya fi daɗin ƙamshi a wurin Allah daga turaren almiski. To ‘yan uwa, za mu tashi akan wannan aya kamar yadda aka karanto. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana haƙurƙurtar da shugaban halitta ne, annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato saboda abin da ke haɗuwa da shi na wautar maguzawan Ƙuraishawa da ƙazaman batutuwa da maganganu da suke yi a cikin janibin ma'aiki sallallahu alaihi sallama. Kuma wannan aya tana faɗakar da mu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba wai ya ƙyale masu ɓarna ba ne, ya jirkinta musu ne ko za su tuba, amma wal aqibatu lil muttaqina. Allah Tabaraka wa ta'ala yana wa'azantar da dukkan waɗanda suke jayayya da wa'azin annabawa da kuma faɗakarwarsu, ba ma annabawa kawai ba, hatta waliyai magadan annabawa. Wannan aya tana faɗakar da duk wanda yake sauraron wa'azinsu da faɗakarwarsu cewa idan an yi jayayya da su, abin da ya faru da waɗancan zai faru da na yanzu, na bala'i da masifu da jarabawa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil absar. Haƙiƙa a cikin kawo kissoshin annabawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi, ba wai yana yi ba ne kawai, yana yi ne domin a lura da abin da yake cikin kissoshin, amma ba kowa ba ne yake lura sai ma'abota gani da idan zuciya. Shi yasa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya haƙurƙurtar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya faɗakar da muminai mabiyansa, ya wa'azantar da kafirai da maguzawa waɗanda suke jayayya da shi, sai ya fara da kawo ƙissar annabi Nuhu ala nabina wa alaihi salatu wassalam. Sai ya ce, wato sai kawo ƙissarsa saboda shine farkon manzanni. Annabi Nuhu shine farkon manzo wanda Allah tabaraka ta'ala ya aiko zuwa ga maguzawa, zuwa ga maguzawa. Annabi Nuhu ya zauna a cikin jama'arsa shekara 950 yana wa'azi, amma wanda suka bi shi ba su wuce mutane 10 ba. Shekara 950 ba, ba wai shekarun rayuwar shi ba, shekarun wa'azi kawai. Ai ko kai ne dai yanzu ɗan uwana Malam Tanko, ka je kai wa'azi kwana 950, ai ba a rasa waɗanda za su musulunta ba, aƙalla ko da mutum 30 ko 50. Ka ci albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ga annabi Nuhu, annabin Allah, farkon manzo, shekara 950 yayi yana wa'azi, amma mabiyansa ba su wuce, ba su kai mutum 30 ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara kawo shi domin ya daɗe yana kiran bayi zuwa ga bautar Allah. Ubangiji yana gaya mana, wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman. Me ya faru? Sai manyan gari, shugabanni da sarakuna da attajirai da masu faɗa aji, sai suka ce ba su yadda ba. Shine qalal mala'u min qaumihi inna naraka fi dalalin mubin. Suka ce ba su yadda ba. Kai Nuhu, mu fa ba wai maganan wai kai manzo ba ne, mu fa tuntuni dama mu muna kallon kama ɓatacce ne, Haji ba wai wanda zai shiryar da su shine batacce. To inda zaka gane bambancin sauran annabawa da annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan shine wani ya gaya mai haka sai Allah ya sa baki ya kare shi. Idan aka jefe shi da hauka sai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. In aka ce abin da yake faɗi waƙa ne sai Allah ya ce wa ma huwa bi qauli sha'ir. To idan aka jefi saƙonsa da bokanci sai ce wa ma huwa bi qauli kahin. Amma idan annabawa ne duk magana da aka faɗi sai Allah ya gum, sai ya ƙyale annabawan su su rama da kansu. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah baya ƙyale shi. Da an faɗa Allah da ya faɗa shi ma. Kaga a nan da suka ce a inna naraka fi dalalin mubin, sai ya ce ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ya kare kanshi. Ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun. Fakazzabu. Duk da wannan jawabin da kumfar baki da yake yi dan abu Allah ba su yadda ba, sai suka karyata shi, suka ce mu fa ba za mu taɓa yadda kai ba ɓatacce ba ne, muna bauta Allah 300 da wani abu haka kawai ka ce ya ƙyale su a dawo ƙwaya ɗaya. Tuntuni muke bauta Allah 300 har yanzu bukatu ba su biya ba, ƙwaya ɗaya ne zai iya biyan buƙata. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ba Annabi Nuhu dama ya yi baƙar addu'a. Sai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To shikenan fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulki wa agraqna allazina kazzabu bi ayatina innahum kanu qauman amin. Wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam ta zo daki daki, dalla dalla, gwaru gwaru a cikin suratu Hud. Kila waɗansu malamai sun ce mutanen Annabi Nuhu baki ɗayansu mutum 13 ne gaba ɗaya. Shekara 950 yana wa'azi, amma mutum 13 ya samu. Shi Nuhu ɗin shi ne farko alaihi salam, sai ‘ya'yansa guda uku, Samu, Hamu, Yafisu, su uku, sai kuma matansu, kowannensu yana da mata ɗaya, su nawa kenan? Su shida. Shi kuma Nuhu na bakwai, sai kuma mutane shida da suka bi shi, waɗanda ‘yan yaku bayi ne ba ‘ya'yan kowa ba, suka bi shi, su shida. Duk wannan shekarun da aka ɗiba shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗi wa ma amana ma'ahu illa qalil fada'a rabbahu anni magalubun fantasir. To daga nan ne sai abin da ake ji ya faru sai ya faru. To shine a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana kissar waɗanda suka zo bayan wucewar Annabi Nuhu alayhi salam. Su wane ne? Su ne Adawa. Adawa wato wata ƙabila ce ana kiranta Adu, su ne ƙabilar Annabi Hudu alaihi salam. Su waɗannan ƙabilu Adawa suna daga cikin ‘ya'yan Adu ɗan Ausu ɗan Iramu ɗan Samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Kaga tsakaninsu da Annabi Nuhu mutum biyar ne kawai. Ashe kaga farkon duniya suka zo. Bayan dufana, bayan wucewar Annabi Nuhu, Adawa su ne sabon zubi da aka zuba a ban ƙasa. Su ne sabon zubi da aka zuba. Shi Annabi Hudu alaihi salam sunansa Hudu. Hudu larabci ne. Yana da sura sukutum a ƙur'ani, suratu Hudin alaihi salam, saboda girmansa a wurin Allah. Sannan sunansa a ƙur'ani ya zo ɗaiɗai so bakwai. Hudu, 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 sai da Allah ya faɗi so bakwai a cikin Alƙur'ani a saboda martabarsa. Suna ne kamar yadda muka faɗi na Larabawa. Shi Annabi Hudu da Larabci yake magana, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Zarril Gifari, Allah ya ƙara mar yadda. Hadisi ne mai tsawo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan annabawa. Sai ya zo bakin wata gaba sai ya ce minhum arba'atun min al-arab, Hudun wa Salihun wa Shu'aibun wa nabika ya Abazar.
Ya ce bari ka ji Hudu a Abu Zar Gifari, duka annabawa Yahudu ne da Nasara, Larabawa a cikinsu baki ɗaya guda huɗu ne. Tun da Allah yake aiko annabawa 100,000 da 20,000 da 4,000, Larabawa huɗu ne kawai a ciki. Na farko shine Annabi Hudu, wannan annabin da muke magana a kansa. Na biyu shine Annabi Salihu, shi ma Balarabe ne, alaihi salam. Na uku shine Annabi Shu'aibu alaihi salam, shi ma Balarabe ne. Ya ce na uku shine annabinka ya kai Abuzar, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin nufi a nan shine shi Samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam shine baban Larabawa waɗanda ake kiransu Al'arabul Ariba. Al'arabul Ariba, saboda malaman tarihi sun kasa Larabawa kusan kaso uku ne. Sun kasa Larabawa kaso uku: akwai Arabul Ba'ida, akwai Arabul Ariba, akwai Arabul Musta'ariba. To su Arabul Ariba, shi Samu ɗan Annabi Nuhu shine ubansu. To danganan Annabi Hudu alaihi salam daga Abiru ne. Shi Annabi Hudu ɗan Abiru, Abiru ɗan Shalihu, Shalihu ɗan Arfa Kashazu, Arfa Kashazu ɗan Samu, Samu ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Ina ne garin Annabi Hudu? Garin Adawa. Garin Adawa ana kiransa Al-Ahqaf, ko ka ce Lahqaf ko Ahqaf. Yana cikin duwatsu ne, duwatsun kuma suna cikin rairayi. Haka garin yake, saboda ƙattun mutane ne ƙarfafa, fasa dutse suke da hannu. Idan ana zafi sai su ringa fasa dutse suna yin ganuwa da shi kamar katanga, sai su shaci fili ƙato ba gini, sai su kare, sai kawai su zuba matansu da 'ya'yansu kawai a yi ta kwana ana shan iska saboda tsabar ƙarfi. Idan kuma sanyi ya zo, to sai a dinga huda cikin duwatsu, suna fasa dutse da hannu, suna huda shi, sai su yi ɗakuna a cikin duwatsu, sai su ringa shiga ciki suna jin ɗumi. Haka suke. Wato garinsu yana tsakanin ƙasar Oman da kuma Yemen, amma ba nan ba ne kawai iyakar garin, saboda yanzu an yayyanka ne ko ina an mai suna, shi yasa aka takaita shi haka. Amma garin yana da tsawo kuma yana da faɗi kuma yana da yalwa, domin daularsu ta tattaro kudanci da arewaci da kuma gabashi na Jaziratul Arab baki ɗaya. Su daular Adawa zamanin Annabi Hudu, duka baki ɗaya kudancin Jaziratul Arab da gabashi da arewaci duka yana ƙarƙashinsu, su suke tafiyar da shi, da kuma kudancin ƙasar Palestine. Don har yanzu in an shiga Palestine akwai wasu wurare da in an je ana ganin ragowar gine-ginen Adawa, don kasancewa sun wataya sosai, suna da faɗi, suna da yalwa. Shine zaka ji Ubangiji tabaraka ta'ala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama: wazkur akha adin zanzara qaumahu bil haqafi, ko wazkur akha adin iz anzara qaumahu bil ahqafi. Kuma ka tuna da ɗan uwan Adawa, wato Annabi Hudu alayhi salam, a zamanin da yake wato a tsoratar da mutanensa a garin Lahaqafu da ke ƙasar Yemen ko Oman da Palestine. Amma Annabi Hudu ɗin ya zauna a wani gari da ake kiransa Hadramut. Hadramut ya zauna a wannan gari bayan halakar Adawa. Lokacin da Allah ya halakar da Adawa, sai ya koma Hadramut, a nan yi wafati, Allah ya karɓi rayuwarsa. An binne shi a gabashin ƙasar Hadramut, kusan a mil 2 zuwa Trim, garin da ake kira Trim. Wato Trim wani babban daji ne, ana kiran shi dajin Barhutu. An yi abubuwa na asirai da yawa a wurin, shi yasa har yanzu mafiya matsafa da bokaye zaka iske abubuwansu sai sun je wurin yake kankama, saboda ƙulumboto ya yi yawa a wurin, aljanu sun wataya tsakaninsu da waɗannan mutanen, an yi abubuwa na ban mamaki. To shine Sai ya zama sai ka ji aljani, masu yin aiki da aljani sai ya ce ai akwai wata itaciya ba za a same ta ba sai an je dajin Barhutu, a wurin ne za a samo saiwa kaza ko itace kaza ko ganye kaza. Wannan duka bai dace ba. An ambaci wannan gari wato da wannan suna shine ainihin sunan wanda ya kafa garin, ana kiransa a Tarimu ɗan Hadramutu, haka ake kiransa, Tarimu ɗan Hadramut, sunan babansa ne Hadramut, sai aka sa wa garin sunansa. Sannan Ibnu Asakir ya fidda hadisi daga Usmanu ɗan Abil Atika, Allah ya ƙara mar yadda, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce qiblatu masjidi Dimashqa qabaru Hudin alaihi salam. Ya ce babban masallacin Dimashqa idan ka shiga, to alƙiblan masallacin kana kallon kabarin Annabi Hudu. Sannan Ibnu Asakir har yau dai ya fidda hadisi daga Ibnu Sabit. Shi Ibnu Sabit tabi'i ne, ana kiransa Abdurrahman bin Sabit Aljumahi Almakki. Shi ne yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce bainal maqami war rukuni wa zamzama qabarat 99 nabiyan. Tsakanin maqamu Ibrahim da rukunul yamani da rijiyar Zamzam akwai kabarin annabi ɗaiɗai har 79, annabawan da aka binne a wurin. Tsakanin rukunul yamani da rijiyar Zamzam da makamu Ibrahim akwai kabarin annabawa 79. Ya ce wa inna kabarar Nuhin wa Hudin wa Shu'aibin wa Salihin wa Ismailin fi tilkal buqa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ku sani cewa kabarin Annabi Nuhu da kabarin Annabi Hudu da kabarin Annabi Shu'aibu da kabarin Annabi Salihu da kabarin Annabi Ismailu ala nabina alaihi salatu wassalam, su ma suna wannan wuri ne tsakanin makamu Ibrahim da rukunul yamani da rijiyar Zamzam. To shekara nawa ne tsakanin Annabi Hudu da Annabi Ibrahim? Kuma wanne ne ya fara zuwa? Malamai sun yi saɓani, wai shin Annabi Ibrahim ne ya fara zuwa kafin Annabi Hudu, ko Annabi Hudu ne ya fara zuwa kafin Annabi Ibrahim alaihissalam? To zance mafi rinjaye shine Annabi Hudu alaihissalam ya riga Annabi Ibrahim a zuwa. Domin kuwa malaman tarihi sun duba sai suka ga tsakanin Annabi Hudu da Samu ɗan Annabi Nuhu mutum biyu ne kawai. Tsakanin Annabi Hudu da Annabi Nuhu da Samu ɗan Annabi Nuhu mutane biyu ne. Amma da aka ƙirga salsala Annabi Ibrahim sai aka ga tsakaninsa da Samu ɗan Annabi Nuhu mutum takwas. Sai aka gane cewa Annabi Hudu alaihissalam ya riga Annabi Ibrahim alaihissalam zuwa. Waɗannan Adawa su ne mutanen Annabi Hudu, suna daga cikin wato zibi na farko waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba a ban ƙasa bayan ɗaukewar ruwan ɗufana, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi, wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Ku tuna da lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala Ubangiji ya sanya ku ku zamanto mamaya, wato halifofi, bayan wucewar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Garin Adawa a duniya ba irin shi, gari mai ban mamaki a duniya gabaki ɗaya ba irin wannan garin, ba irin wannan garin, kamar yadda Alkur'ani ya faɗi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, yanzu baka gani ba yadda Ubangijinka ya aikata da Adawa? Su wane ne Adawa? Irama zatil imad, wato ita ce Iramu ma'abociyar ginshiki, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ubangijin bayi bai halicci kwatankwacin ta ba a cikin wato sauran garuruwa a cikin ƙasashen duniya baki ɗaya. To nawa ne shekarun Annabi Hudu alaihi salam? Shi kuma Annabi Hudu ya shekara A 2500 shekarunsa a duniya, 2500. Ga tsawo, ga girma, ga faɗi, ga nauyi, ga ƙarfi, ga shekaru da ga daɗewa. Warai kuwa, a rana mutum sai ci raƙumi uku. A kai ba za ka iya cin kaji uku ba. Kar kai mamaki wani lokaci ba in shekaru suka ja, wallahi waɗansu mutane su dinga mamaki wai akwai wani zai ci kaji uku nan gaba. Wallahi wasu sai su dinga mamaki saboda kaza ɗaya sai anguwa gaba ɗaya su ci. Allah yana da tafiyar da abubuwansa a cikin ban mamaki, shi yasa ba a so bawa ya dinga jayayya da Allah ko kuma ya dinga yin kokonto idan Allah ya yi abin shi. Dan yanzu kun ga wannan duniyar namu misali, a cikin dabbobi wa ya fi ƙarfi? Zaki. Ko akwai mai ƙarfin zaki? To akwai wata duniyar da Allah ya yi ita kuma duk duniyar a cikinta ba mai ƙarfin zomo. Idan zaki ya ga zomo a wannan duniyar guduwa yake wallahi. Kuma akwai asirai da yawa na Ubangiji. Mu yanzu ba muna nan muna jiran tashi alkiyama ba. Mun ɗauka wani abu ne wanda kawai lokaci wanda ke sai wani lokaci ko? To alkiyama duk awa sai an yi. Kar mu ɗauka mu kaɗai ne halittan Allah. Allah yana da duniyoyi, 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 duniyoyi. Kowace duniya ana yi mata tashin alkiyama. A duk awa akwai duniyar da alkiyama ta za ta tashi. Kuma suna da wuta da aljanna da lahira ba namu ba. Wallahi malam, ba namu ba ne. Lahiranmu daban, lahirarsu daban, aljannanmu daban, aljannarsu daban. Wutar kafiran cikinmu daban, wutar kafiran cikinsu daban. Amma ka san abin da zai burge ka? Kowace irin duniya Allah ya halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi a wurin. Sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu nan ba muna gaya muku ba a wannan ayar da Malam Mubarak ya karanto cewa wa ila adin akahum huda, ko wa ila adin akhahum huda, ko wazkur aka adi nizanzara qaumahu bila haqafi, ko ka tuna lokacin da muka aikawa ƙabilar Adawa ɗan uwansu Annabi Hudu. Kaga anan zaka gane wa ma arsalna min rasuli nilla bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko ma waɗansu jama'a da wani manzo ba sai da harshen ƙabilarsa domin ya yi musu bayani gwari-gwari don su gane. Misali, inda a ce zamanin baya ne kamin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka samar da mu ɗinnan, to sai kaga annabin Yarabawa daban, annabin Hausawa daban, annabin Nufawa daban, annabin Gwarawa daban, annabin Fulanawa daban, annabin Bare-bari daban, annabin Dagwambawa daban, annabin Manfursawa daban, annabin Musawa daban, annabin Turawa daban, annabin Yahudawa daban, annabin Larabawa daban. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi Hudu alaihi salam ya shekara 2500, a wani ƙaulin kuma shekara 2300 yayi. Amma wani babban malamin hadisi wanda ake kiransa Abu Sheikh, wato Abu Muhammad Abdullahi bin Muhammad bin Ja'far al-Asfahani, ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun Annabi Hudu a duniya 400 ne da 474. Shekarun Annabi Hudu 474 yayi. Ya zo a cikin Albahar Muhit na Abi Hayyan cewa Annabi Hudu alaihi salam ya rayu a duniya 464. Tsakanin Annabi Hudu alaihi salam da Annabi Salihu alaihi salam shekara 100 ne. A wata riwaya kuma shekara 500 ne tsakaninsu. Tsakanin Adawa da Samudawa shekara 500 aka yi. Kamar tsakanin Annabi Isa alayhi salam da annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma shekara 500 ne, amma tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa shekara 1000 ne. Malamai sun yi saɓani akan kabarin Annabi Hudu inda yake. Waɗansu suka ce kabarinsa yana Hadramut a cikin wani rairayi ja, a daidai kansa inda aka binne shi an shuka itaciyar magarya, wallahu alam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa kaburburansu yana tsakanin makamu Ibrahim da Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam, kuma mun gamsu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yana kissantawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗannan kissoshi, dan dama ya gaya masa, yana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. A duk lokacin da kaga muna kissanta maka, wato muna labarta maka labarukan annabawa, ba labari kawai muke baka ba, muna gaya maka ne domin zuciyarka ta samu sabati, zuciyarka ta samu natsuwa. Idan an gaya maka magana mara daɗi, sai mu gaya maka kissan wani annabi, ka ji shi ma mutanensa sun faffaɗi maganganu marasa daɗi a kansa. Yanzu dai ka duba abin da ake gaya Annabi Nuhu, inna naraka fi dalalin mubin. Shi ko Annabi Hudu, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min alkazibina. Ka ji wannan maganan fa. To shine Allah ke kawa annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama saboda zuciyarsa ta samu natsuwa, ya daina damuwa da abin da Ƙuraishawa suke gaya masa na ɓatanci. Shine Allah tabaraka ta'ala ke cewa bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salam, wa arsalna ila adin akhahum huda. Wa arsalna, sai muka aika, ila adin, zuwa kabilar Adawa, akhahum, dan uwansu, Huda, shine Annabi Hudu alayhi salam, saboda wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Qala, da ya je wurin su sai ya ce, ya qaumi, ya ku jama'ata, ya ku dangina, ya ku kabilata, ya ku baffannina da kawunnaina da yayyena da ƙannena da abokaina da maƙwabtana da masoyana da dangina, ibudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ku sani ba ku da wani ubangiji abun bauta banda shi, mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Gumaka da duwatsu da wuta da ruwa da rana da wata da taurari, dukkan su bayi ne, kar ku bauta musu. Domin in son samu nema da za a ba da zaɓi wane ne ya kamata ya bauta ma wani, to da dukkan halittun Allah ɗan adam ya kamata. Idan ka shiga to alƙiblan masallacin, kana kallon kabarin Annabi Hudu a wurin. Sannan Ibnu Asakir har yau dai ya fidda hadisi daga Ibnu Sabit. Shi Ibnu Sabit tabi'i ne, ana kiransa Abdurrahman bin Sabit Aljumahi Almakki. Shi ne yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, bainal maqami war rukuni wa Zamzama qabarat 99 nabiyan. Tsakanin maqamu Ibrahim da Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam akwai kabarin annabi ɗaiɗai har 79, annabawan da aka binne a wurin. Tsakanin Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam da makamu Ibrahim akwai kabarin annabawa 79. Ya ce wa inna kabarar Nuhin wa Hudin wa Shu'aibin wa Salihin wa Ismailin fi tilkal buqa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa kabarin Annabi Nuhu da kabarin Annabi Hudu da kabarin Annabi Shu'aibu da kabarin Annabi Salihu da kabarin Annabi Ismailu ala nabiyina alaihi salatu wassalam, su ma suna wannan wuri ne tsakanin makamu Ibrahim da Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam. To shekara nawa ne tsakanin Annabi Hudu da Annabi Ibrahim? Kuma wanne ne ya fara zuwa? Malamai sun yi saɓani.
Wai shin Annabi Ibrahim ne ya fara zuwa kafin Annabi Hudu, ko Annabi Hudu ne ya fara zuwa kafin Annabi Ibrahim alaihi salam? To zance mafi rinjaye shine Annabi Hudu alaihi salam ya riga Annabi Ibrahim a zuwa. Domin kuwa malaman tarihi sun duba sai suka ga tsakanin Annabi Hudu da Samu ɗan Annabi Nuhu mutum biyu ne kawai. Tsakanin Annabi Hudu da Annabi Nuhu da Samu ɗan Annabi Nuhu mutane biyu ne. Amma da aka ƙirga salsala Annabi Ibrahim sai aka ga tsakaninsa da Samu ɗan Annabi Nuhu mutum takwas. Sai aka gane cewa Annabi Hudu alaihi salam ya riga Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa. Waɗannan Adawa su ne mutanen Annabi Hudu, suna daga cikin wato zibi na farko waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zuba a ban ƙasa bayan ɗaukewar ruwan ɗufana, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗi: wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin. Ku tuna da lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala Ubangiji ya sanya ku ku zamanto mamaya, wato halifofi, bayan wucewar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Garin Adawa a duniya ba irin shi, gari mai ban mamaki a duniya gabaki ɗaya ba irin wannan garin, ba irin wannan garin, kamar yadda Alkur'ani ya faɗi: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, yanzu baka gani ba yadda Ubangijinka ya aikata da Adawa? Su wane ne Adawa? Irama zatil imad, wato ita ce Iramu ma'abociyar ginshiki, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ubangijin bayi bai halicci kwatankwacin ta ba a cikin wato sauran garuruwa a cikin ƙasashen duniya baki ɗaya. To nawa ne shekarun Annabi Hudu alaihi salam? Shi kuma Annabi Hudu ya shekara 2500 shekarunsa a duniya, 2500. Ga tsawo, ga girma, ga faɗi, ga nauyi, ga ƙarfi, ga shekaru da ga daɗewa. Ƙwarai kuwa, a rana mutum sai ci raƙumi uku. A kai ba za ka iya cin kaji uku ba. Kar kai mamaki wani lokaci ba in shekaru suka ja, wallahi waɗansu mutane su dinga mamaki wai akwai wani zai ci kaji uku nan gaba. Wallahi wasu sai su dinga mamaki saboda kaza ɗaya sai anguwa gaba ɗaya su ci. Allah yana da tafiyar da abubuwansa a cikin ban mamaki, shi yasa ba a so bawa ya dinga jayayya da Allah ko kuma ya dinga yin kokonto idan Allah ya yi abin shi. Dan yanzu kun ga wannan duniyar namu misali, a cikin dabbobi wa ya fi ƙarfi? Zaki. Ko akwai mai ƙarfin zaki? To akwai wata duniyar da Allah ya yi ita kuma duk duniyar a cikinta ba mai ƙarfin zomo. Idan zaki ya ga zomo a wannan duniyar guduwa yake wallahi. Kuma akwai asirai da yawa na Ubangiji. Mu yanzu ba muna nan muna jiran tashi alkiyama ba. Mun ɗauka wani abu ne wanda kawai lokaci wanda ke sai wani lokaci ko? To alkiyama duk awa sai an yi. Kar mu ɗauka mu kaɗai ne halittan Allah. Allah yana da duniyoyi, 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 duniyoyi. Kowace duniya ana yi mata tashin alkiyama. A duk awa akwai duniyar da alkiyama ta za ta tashi. Kuma suna da wuta da aljanna da lahira ba namu ba. Wallahi malam, ba namu ba ne. Lahiranmu daban, lahirarsu daban, aljannanmu daban, aljannarsu daban. Wutar kafiran cikinmu daban, wutar kafiran cikinsu daban. Amma ka san abin da zai burge ka? Kowace irin duniya Allah ya halitta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabi a wurin. Sallallahu alaihi wasallam, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu nan ba muna gaya muku ba a wannan ayar da Malam Mubarak ya karanto, Cewa wa ila adin akahum huda, ko wa ila adin akahum huda, ko wazkur aka adi nizanzara qaumahu bil haqafi. Ko ka tuna lokacin da muka aikawa ƙabilar Adawa ɗan uwansu Annabi Hudu. Kaga anan zaka gane wa ma arsalna min rasuli nilla bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko ma waɗansu jama'a da wani manzo ba sai da harshen ƙabilarsa, domin yi musu bayani gwari-gwari don su gane. Misali, inda a ce zamanin baya ne kamin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka samar da mu ɗinnan, to sai kaga annabin Yarabawa daban, annabin Hausawa daban, annabin Nufawa daban, annabin Gwarawa daban, annabin Fulanawa daban, annabin Bare-bari daban, annabin Dagwambawa daban, annabin Manfursawa daban, annabin Musawa daban, annabin Turawa daban, annabin Yahudawa daban, annabin Larabawa daban. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi Hudu alaihi salam ya shekara 2500, a wani ƙaulin kuma shekara 2300 yayi. Amma wani babban malamin hadisi wanda ake kiransa Abu Sheikh, wato Abu Muhammad Abdullahi bin Muhammad bin Ja'far al-Asfahani, ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun Annabi Hudu a duniya 400 ne da 474. Shekarun Annabi Hudu 474 yayi. Ya zo a cikin Albahar Muhit na Abi Hayyan cewa Annabi Hudu alaihi salam ya rayu a duniya 464. Tsakanin Annabi Hudu alaihi salam da Annabi Salihu alaihi salam shekara 100 ne. A wata riwaya kuma shekara 500 ne tsakaninsu. Tsakanin Adawa da Samudawa shekara 500 aka yi. Kamar tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma shekara 500 ne. Amma tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa shekara 1000 ne. Malamai sun yi saɓani akan kabarin Annabi Hudu inda yake. Waɗansu suka ce kabarinsa yana Hadramut a cikin wani rairayi ja, a daidai kansa inda aka binne shi an shuka itaciyar magarya. Wallahu alam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa kaburburansu yana tsakanin makamu Ibrahim da Rukunul Yamani da rijiyar Zamzam, kuma mun gamsu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yana kissantawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗannan kissoshi, dan dama ya gaya masa, yana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka. A duk lokacin da kaga muna kissanta maka, wato muna labarta maka labarukan annabawa, ba labari kawai muke baka ba, muna gaya maka ne domin zuciyarka ta samu sabati, zuciyarka ta samu natsuwa. Idan an gaya maka magana mara daɗi, sai mu gaya maka kissan wani annabi, ka ji shi ma mutanensa sun faffaɗi maganganu marasa daɗi a kansa. Yanzu dai ka duba abin da ake gaya Annabi Nuhu, inna naraka fi dalalin mubin. Shi ko Annabi Hudu, inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka minal kazibina. Ka ji wannan maganan fa. To shine Allah ke kawa annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama saboda zuciyarsa ta samu natsuwa, ya daina damuwa da abin da Qurayshawa suke gaya masa na ɓatanci. Shine Allah tabaraka ta'ala ke cewa bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salam, wa arsalna ila adin akhahum huda. Wa arsalna, sai muka aika, ila adin, zuwa kabilar Adawa, akhahum, dan uwansu, huda, shine Annabi Hudu alayhi salam, saboda wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Qala, da ya je wurin su sai ya ce, ya qaumi Ya ku jama'ata, ya ku dangina, ya ku ƙabilata, ya ku baffannina da kawunnaina da yayyena da ƙannena da abokaina da maƙwabtana da masoyana da dangina, ibudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ku sani ba ku da wani ubangiji abin bauta banda shi, mahaliccin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Gumaka da duwatsu da wuta da ruwa da rana da wata da taurari, dukkansu bayi ne, kar ku bauta musu. Domin in son samu nema da za a ba da zaɓi wane ne ya kamata ya bauta ma wani, to da dukkan halittun Allah ɗan adam ya kamata su bautawa, saboda shi ne halifan Allah a cikinsu. To amma a ce ɗan adam yana bauta wa dutse, ai lalacewa ta kai lalacewa. Ɗan adam yana bauta wa wuta, ɗan adam yana bauta wa ruwa, ɗan adam yana bauta wa saniya. In ya ga an yanka shanu ya kama kuka, an yanka ubangiji. Kaga lalacewa ta kai lalacewa. Ɗan adam yana bauta wa taurari, ko yana bauta wa wata, ko yana bauta wa rana. A da ya dace a bauta ma wani Allah a cikin halittun Allah, to da ɗan adam za a bautawa, saboda walakar karramna bani adama. Ɗan adam ya fi dukkan halittar Allah. Shi yasa Annabi Hudu alaihi salam yake gaya wa jama'arsa, yake ce musu: ya qaumi ibudullah, ya ku jama'ata, ku bauta wa Allah shi kadai, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani ubangiji abin bauta ban da shi. Afala tattaquna, ku yanzu ba ku jin tsoro, ta khafuna, ba kwa tsoro kada ubangiji ya kama ku ya azabtar da ku, kun bauta ma waninsa? Qala al mala'u.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. Kaga wauta ko da shakiyanci irin na al'ummarsa. Qala mala'u, manyan mutane su ake kira almala'u, wanda suka cika kai da rawani, suka cika jiki da alkyabbu da manyan riguna, suka cika mazauni da kwarjini, su ake kira mala'u. Amma duk mutanen da in sun taru a wuri, komin yawansu ba a gane ma suna nan, wannan ba mala'u ba ne. An gane ko? Mutanen da suke cika wuri da kwarjini su ake kira mala'u, masu faɗa a ji. An gane ko? Waɗanda suka ci nasu suka ci na wani kuma. Eh mana, mala'u kenan. Kaga mutum yana ta mazura yana hararan ka bayan ya zalunce ka, ya ci nashi kuma ya ci naka kuma yana hararan ka. To irin waɗannan sai suka ce, su wane ne almalau ɗin nan? Allazina kafaru min qaumihi, waɗanda suka kafirce da manzancin Annabi Hudu, min qaumi, daga cikin jama'arsa, suka ce: inna lanaraka, kaga Hudu, zo zo zauna ka ji, za mu gaya ma gaskiya Hudu, mu fa bari mu gaya ma abin da muka ɓoye a zuciyarmu. Hudu, tun ba yau ba fa, tun ba yau ba, inna lanaraka, mu fa ganin ka muke, fi safatin, a cikin wauta, wani wawawa muke ganin ka ba. Maimakon ka tsaya har mu gane kai mai wayo ne, kawai sai ka zo ka ce Allah ya aiko ka. Haba Hudu. Wai annabin Allah suke gaya ma wannan. Inna lanaraka, wallahi mu fa ganin ka muke, fi safatin, a cikin wauta, jahalatin, mu muna ganin ka fa cikin jahilci, kai baka san ma me duniya take ciki ba. Wa inna, sannan kuma cewa mu, lana zunnuka, wallahi ma muna zatanka, minal kazibina, kana cikin maƙaryata, fi risalatika, a cikin manzancinka. Kaga wannan, a ce ma mutum wawa, a ce wa mutum jahili, a ce wa mutum maƙaryaci, ai ko ordinary mutum ne ransa ya ɓaci, balle wanda yake da alaƙa da Allah, alaƙan ma ta manzanci. To sai suke gaya masa wannan, mu fa muna ganin kawawa ne, jahili, maƙaryaci. Allah shi kiyaye. Na'am.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. To kaga anan ma da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ne zai sa baki ya kare shi. To amma Da yake ba shi ba ne, sai Allah ya bar Annabi Hudu ya kare kansa da kansa. Sai ya ce wa jama'arsa, a ƙala, sai Annabi Hudu ya ce, ya ƙaumi, ya ku jama'ata, laysa bi safatun, wallahi babu wuta tare da ni, ni ba wawa ba ne, kuma ni ba jahili ba ne, kuma ni ba makaryaci ba ne, walakin ni sai dai cewa ni rasulun manzo ne ya zo muku min rabbil alamina, daga ubangijin talikai baki ɗaya. Waɗannan gumaka da kuke bautawa su ma suna cikin talikai. Saboda ka na zo daga ubangijin da ya halicce ku, ya halicci abubuwan da kuke bautawa, cewa ku bar bautarsu ku bauta masa. Uballigukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballigukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Annabi Hudu alayhi salam bai gaji ba dai, bai ƙosa ba, ya ci gaba da bawa al'ummarsa, wato jama'arsa Adawa, hujjoji akan manzancinsa. Ya ce laisa bi safahatu, wallahi babu wauta tare da ni, babu jahilci tare da ni, babu ƙarya tare da ni. Ku sani cewa ni manzo ne daga ubangijin talikai, na zo muku da cewa Allah ɗaya ne. Uballigukum, ina isar muku da saƙo, shine risalatu rabbi, saƙonni daga wurin ubangijina. Wa ana lakum, sannan ni ɗin nan duk da kasancewa ta ɗan uwanku, na zo ne gare ku in zamanto nasihun aminun, wato mai nasiha kuma amintacce. Ma'anan nasiha a nan, ina so wa kaina abin da nake so muku, ina ƙi wa kaina abin da nake ƙi muku, ina son wa kaina rahmar Allah, to ina so ta shafe ku, ina ƙi wa kaina haɗuwa da azabar Allah, kuma ina ƙi muku haɗuwa da azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine inni wa ana lakum nasihun amin. Saboda haka a nan za mu gane cewa nasiha ba wa'azi ba ne kawai. Da yawan mu muna ɗauka nasiha shine ka zo ka tara mutane ka dinga karanta musu a ayoyi da hadisai, kai ta musu bayani, kana musu habaice habaice, kana sukar su, kana zagin su, kuma ka ce kana musu nasiha. A'a, nasiha shine ka so musu abin da kake son wa kanka na alkhairi, ka ƙi musu abin da kake ƙi wa kanka na sharri. Shi yasa ya ce in wa ana lakum nasihun aminun, ay ma'amunun ala risala. Aw ajibtum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة واذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. النبي هود عليه السلام ya ci gaba da gaya wa jama'arsa, ya ce awa ajibtum, wai yanzu ku dangina ‘yan uwana Adawa kuna mamaki ne? Akazzabtum, kuna ƙaryatawa, wato wa'ajibtum, kuma kuna mamaki a bisa manzanci dan Allah ya aiko Hudu ɗan Abiru cikinku. An ja'akum zikirun, kuna mamaki ne domin ambato ya zo muku, wato wa'azi, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, ala lisani rajulin, a bisa harshen wani mutum wanda ke ɗan uwanku, danginku, cikin ƙabilarku, daga cikin irin jinsinku, liyun zirakum, domin ya faɗakar da ku. Wazkuru, to ku tuna, ku tuna, iz ja'alakum khulafa'a, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya mai da ku mamaya, fil ardi, a ban ƙasa, ya mai da ku khalifofi, min ba'di qaumi Nuhin, bayan wucewar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, wa zadakum fil khalqi basta, sannan Allah ya ƙara muku yalwa a cikin halitta, ga tsawo, ga girma, ga faɗi, ƙuwatan waɗulan, ga ƙarfi, ga tsawo. Wa kana Adu, ƙabilar Adawa sun kasance ɗawiluhum, dogon cikinsu, mi'ata zira'in, tsawonsa kamu 100 ne.
Tsawo kamu 100, kamu 100. Wa kasiruhum, gajeransu kuwa matsakaici, 60 zira'an, shine mai tsawo kamu 60. An ce wadan cikinsu shine mai tsawo kamu 30. Wada. Kaga mu yanzu dogo ba shine mai tsawo kamu 3. Ya yi wuta ne a ce kamu 4, in ko ya zama kamu 5 hawa waige za ka ga ana kallon shi. Dogo mai tsawo kamu 5 to waige ake ana kallonsa. To kaga ashe mu dogon cikinmu zai wuce da gudu ta ƙarƙashin ƙafar wadan cikinsu, ya wuce da gudu ya dawo da gudu ba tare da ya sunkuya ba. Ka gani ko? Masha Allah, marhaban bikum wa ahlan, marhaban bikum wa ahlan. Saboda haka tsawon adawa, dogon cikinsu tsawonsa kamu 100 ne. Akwai ƙur'aninsa yana nan a cikin jakan nan sai a bashi. Tsawon dogo daga cikinsu wato shine mai tsawon kamu 100, matsakaici tsawonsa shine kamu 60, gajere ko kuma wada a cikinsu shine mai tsawo wato kamu 30. Shine ce haza min azri'im, wannan mai tsawo kamu 60 yana daga cikin gajerun cikinsu. Faskuru ala Allahi, ya ce ya ku adawa, ku tuna da ni'imomin Ubangiji, yani wato ni'amahu, ni'imominsa da ya muku, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu ku rabauta, tafuzuna, ku samu babban rabo. Qalu.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا ونذر ما كان يعبد آباؤنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. To, annabi Hudu alayhi salam yana ta yi wa jama'arsa bayani, yana ta yi musu bayani gwari-gwari don su gane. Fazkuru ala Allahi, yana gaya musu, yana cewa da su, awa ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin wa zadakum fil khalqi basta wazkuru ala Allahi, ko fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. To, sai suka ce, qalu, su adawa sai suka ce, Yahudu, mun fahimci baka gane jawabi ko? Mun gaya maka cewa kai wawa ne baka yadda ba. Mun gaya maka cewa kai jahili ne baka yadda ba. Mun gaya maka cewa kai makaryaci ne baka yadda ba ko? To yanzu ya kamata zauna kai mana bayani me kake so mu fahimta ne. A ji ita na washin ka zo mana ne lina abudallah domin mu bauta wa Allah da kai kake bauta masa wa da wushi kadai, mu ƙyale bautar allolinmu waɗanda iyayenmu suke bauta musu? Shine wa nazara natruku ma kana abudu aba'una, mu ƙyale wato allolin da iyayenmu suke bauta musu. To fatina bi mata iduna, tunda ka ƙi ji mun gaya maka dan ka gane baka yadda ba, ka zo mana da abin da kake mana barazana da shi. Shine fatina bi mata iduna, ka zo mana da abin da kake mana barazana bihi min al'azabi, na daga azabar Allah, in kunta min sadiqina, in ka kasance daga cikin masu gaskiya fi kaulika, a cikin maganar da kake yi cewa in ba mu yadda da kai ba azaba za ta same mu. Alhamdulillah, ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al muktar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, muna cikin karatu sai ga Saidi Musa Dan Maulana Sautul